أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio wanda ke nan cikin garin Kaduna. Idan mai kallo da saurare bai manta ba, daga makon da ya wuce mun fara gabatar da wani shiri na musamman game da abin da ya shafi gyaran tarbiyyar 'ya'ya a gidajenmu. Wannan shiri da muka fara shi makon da ya wuce, shiri ne wanda yake ƙoƙarin zaƙulo wasu manya-manyan kurakurai guda 100 waɗanda muke aikatawa game da tarbiyyan 'ya'yanmu, waɗanda kuma muke buƙatar malamai su ɗora mu a hanya mu gane kurakurai ne mu kuma gyara domin gyaran ya taimaki tarbiyyan 'ya'yanmu. Wannan sabon littafi da muke yin tsakure daga cikinsa, makon da ya wuce muka fara karanta shi daga bakin malamin namu wanda kuma shi ne ya rubuta littafin. Kuma yau ma in Allah so ya yarda za mu ɗaura daga inda muka tsaya kamar yadda muka saba. Yau ma Asabar 13, 15 ga watan Jumada Thani, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 6 ga watan Disamba a kalanda ta miladiya 2025. Allah ta'ala cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi namu na Dausayin Musulunci don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi da muka fara makon da ya wuce. Tare da mu akwai mawallafin wannan littafi, a Sheikh Dr. Muhammad Sani Suleiman, wanda aka fi sani da Malam Sani As-Sahaba. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa Alhamdulillah.
An zo lafiya? To ya ɗalibai kuma?
Alhamdulillah, ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Mai kallo da saurare, idan kana biye da mu a makon da ya wuce, lalle Malam Sani Suleiman As-Sahaba ya ɗauko mana wasu kurakurai masu mahimmanci waɗanda suke a rubuce a cikin wannan littafi nasa. Ya yi mana sharhin su kuma ya fitar mana da abubuwan da ake buƙata wajen gyara. Kuma yau ma insha Allah ta'ala malam zai ɗora daga inda muka tsaya a makon da ya wuce. Sannan in ya rage 'yan mintoci kamar 10 zuwa 15, insha Allah za mu yi amfani da wannan dama don mu buɗe layuka, mu bar mai kallo da saurare ya kira ya yi tambaya ko kuma don neman ƙarin bayani kamar yadda muka saba insha Allah ta'ala. Amma a yau, a yanzu kai za mu fara kasancewa tare da shi malam ya karanta mana gaba ta gaba dan ya ɗora daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Amin.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake dawo da mu wannan wato matsayi mai albarka a wannan gida mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah Ta'ala ya ƙara ma wannan gida albarka, ya kuma ainihin saka ma waɗanda suke gudanar da wannan wato wannan maudu'i da albarka, saka musu alkhairi.
Amin. Amin. Amin.
Ci gaba da bayani akan kurakurai 100 na tarbiyya wanda da yawa daga cikin iyaye suke yi su a karan kansu, musamman iyaye mata zuwa maza, da kuma ɓangaren masu iko, masu ruwa da tsaki a harkan sha'anin tarbiyya, su ne malamai na makarantu, kai har da ma wato shugabanni da sauransu.
Mm. Na'am.
A darasin da ya gabata a wannan littafi na kurakurai 100, muna bayani akan wato haƙƙin yara, wanda shine abu na farko da iyaye suke tozartarwa.
Na'am.
Yana daga cikin haƙƙin yara wato shine iyaye su zanto ababen koyi mai kyau ga yaransu.
Na'am.
‘Ya'ya babu wanda suke koyi da su kamar iyayensu, domin su ne makarantansu na farko.
Mm.
Kafin ka tura ɗanka waje ko kai shi makaranta ko ka ba wani, kai ya fara gani.
Na'am. Na'am.
Kuma duk abin da kake yi to a wurin shi mai kyau ne, ko da ba mai kyau ba ne.
Mm.
Kamar yadda kuma duk abin da kake yi mai kyau ne a wurin shi, in mai kyau ne kuma zai kwaikwaye ka ya aikata shi.
Na'am.
Haka akasin haka. To za ka samu daga cikin kurakuran tarbiyya da yawan iyaye ko malamai da sauransu waɗanda suke umarta da tarbiyya, amma suna yin akasin abin da suke sa yara su yi.
Na'am.
Sai zanto da yawa daga cikin masu tarbiyya sun ɗauka umarni na yin abu mai kyau to yara ake faɗa mawa, amma mu iyayensu ba ruwanmu da haka.
Mm.
To yana daga cikin haƙƙin yaro ya zanto cewa ya taso ya ga mahaifansa mutanen kirki ne.
Mm.
Haƙƙinsa ne uba ya zanto cewa duk lokacin da ya yi aure to dukkan wani shegantaka da wani abu mara kyau da yake yi to ya kamata ya daina shi, saboda me? Ɗan shi zai iya kwaikwayon shi wurin alkhairi ko sharri.
Zai iya kwaikwaya. Mm. Na'am.
Sannan idan ya zanto ba mutumin kirki ba ne, ɗan shi ya taso ya gan shi a halin nan, to ya tozartar da wani haƙƙi babba na ɗan.
Mm. Allahu Akbar.
To kuma daga cikin haƙƙin ɗa ya taso ya ga mahaifansa mutanen kirki ne.
Mm.
Shi yasa ko da Allah subhanahu ta'ala da ya tashi kawo batun waɗannan marayu na Suratul Kahfi, sai da ya ce ya shelantar mana, ya sanar da mu wane ne kalan mahaifinsu.
Na'am. Mm.
Sai ce wa kana abuhuma salihan. Kaga Allah sai kawo mutane waɗannan marayun da Allah ya kawo wani daga uwa duniya ya zo ya taimake su saboda babansu mutumin kirki ne.
Allahu Akbar. Mm. Na'am.
To kaga daga cikin haƙƙin ƴaƴaye su taso su ga babansu mutumin kirki.
Mm.
Daga cikin haƙƙin ƴaƴaye su taso su ga wa mahaifiyarsu mutumiyar kirki.
Na'am.
Ba a masu gorin uwa, ku dai uwanku ku yi haƙuri da ita haka take. Wannan yana daga cikin tozartar da haƙƙin ƴaƴaye.
Na'am.
Wanda kuma yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su zanto abin koyi ga ƴaƴayensu, domin shi ɗa yana matuƙar alfahari da abin da ya taso ya ga iyayensa na yi, musamman idan abin nan mai kyau ne.
Mm. Na'am.
Sai ce haka na ga babana yana yi, ko haka na ga mahaifiyata tana yi.
Mm. Ƙwarai. Sosai kuwa.
To lallai haƙƙin ɗa ne ya taso ya ga iyayensa suna kan turba mai kyau. Wannan sun rage masa wato tasirin shaiɗan a kansa kenan.
Na'am.
Daga cikin haƙƙin ƴaƴaye da ya kamata iyaye su kula da shi, kamar yadda ya zo a wannan littafi, shine ka koya musu ladubban neman izini, izinin shiga ko'ina da fita, shiga da fita.
Na'am.
Da yawa iyaye mukan sakaci, haƙƙi ne Allah fa ta'ala subhanahu wa ta'ala da kanshi ya zayyana yadda yara ya kamata a rinka nuna masu shiga da fice.
Na'am. Mm.
In za su shigo gida a nuna masu ga yadda ake shiga, in za a fita ga yadda ake fita.
Na'am.
Akwai inda za ka shiga a lokaci kaza ka nemi izini, Mahaifiyanka da mahaifinka suna ɗaki, ka nema izini kafin ka shiga. Wa'innan tsarin shiga ta fice na neman izini wanda zai zo a gaba a fili za mu fayyace shi a gaba, yana daga cikin haƙƙin 'ya'yaye.
Na'am.
Domin za ka samu wani har ya girma in ba a koya mashi wannan izinin shiga da ficen ba, ba zai iya sani ba.
Ba zai iya sani ba. Na'am.
Akwai wani abu da iyaye da yawa muke yin kuskure. Misali ɗanka ka gan shi, wato kuna tafiya ko kuna tare da wani, sai wani abokinka tsaranka ya zo zai gitta, sai kuka gaisa, sai ɗanka ya tsaya yana kallon shi, sai ka ce baka iya gaisuwa ba ne?
Haka.
Da yawan mu haka muke cewa.
Ƙwarai kuwa.
Idan muka ga 'ya'yanmu ba su gaida wanda ya kamata ba, sai ce ku ba ku iya gaisuwa ba ne? Kaga zagin kai ne ba wannan. Ma'anan shi, baba ai baka koya mana gaisuwa ba. Dan da a ce ka koya musu, su fa yara ba sa yin abin da ba a koya musu ba. Ko dai a koya musu ko su ga ana yi.
Na'am.
Ba da shi ake haifansu ba.
Haka.
Ana haifan yara ne babu komai a kansu.
Na'am.
Abin da aka masu installing na gudanar da rayuwarsu akan shi suke tashi.
Kamar shi aka dasa musu.
Shi aka dasa musu.
Na'am.
Da haka sai mu gane babu ko shakka izinin shiga, a sani akwai lokacin da ya kamata shiga uwarɗaka, akwai lokacin da bai kamata shiga ba sai da neman izini, akwai yanayin da duk waɗannan izinin shiga da fice, hatta fita.
Kenan akramakallah, idan yaro ya fito da mahaifinsa suka haɗu da wani, mahaifinsa ya gaisa da wannan, yaro ya shiru har sai da mahaifin ya ce kai baka iya gaisuwa ba ne, kenan laifin na mahaifin ne.
Laifin na mahaifi ne sosai. Ai da ka koya mashi da zai gaisuwa. Ai abin da ya kamata kafin ku fito har ku haɗu da wanda da bai gaishe shi ba, ka ce idan ka ganni da wani ko ka ga wanda ke sama da kai muna gaisawa, ko kuma ka ga wanda ya girme ka ko wanda nake magana da shi, da zarar na gama magana da shi to ka gaishe shi.
Na'am. Na'am.
Idan da safe ne ka ce ina kwana, ko ka mai sallama assalamu alaikum ina kwana ina gajiya.
Na'am.
To wannan in ka gaya mashi daman ya san abin da zai yi. To amma galibi mu koya musu ba, amma muna so su yi abin da mu koya musu ba.
Na'am.
To wannan na daga ciki. Shine ya ce ka koya musu ladubban neman izini shiga ko ina da fita.
Na'am. Na'am.
Su san in a gidanka ka yadda su shiga ko ina ba da izininka ba, amma kar ka manta za su iya zuwa gidan wani su ma su kutsa mashi ɗaki mai yiwuwa a yanayin da bai kamata ba.
Ba da izini ba.
Eh, ba da izini ba, tunda kai ba koya musu. Amma in kai a karan kanka ka ce musu in za ku shiga inda nake lokaci kaza da lokaci kaza, lokutan nan guda uku da Allah ya kawo su a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Kaga wa'innan lokutan bayan sallah asuba, kafin sallah asubahi, bayan sallah a lokacin bayan sallah azhar, bayan sallah isha'i, irin waɗannan lokutan da mutane suke rage kayan jikinsu zama ba su da sutura cikakke.
Na'am.
Allah ya ce ya ƴaƴanku in za su shiga ɗakin ku su nema izini, sai kun ba su izini kafin su shiga. To idan ya zanto baka koya musu ba, to ka cutar da su domin za su taso a haka.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ka koya musu izinin fita. ‘Ya'yanka ka koya musu tun suna ƙanana, tun suna ƙanana lokacin za su fara fita wajen nan. Idan ka gansu a waje, wa ya ce ku fita? Wato su san cewa ba a fita sai da izini.
Sai da izini, na'am.
Dalilin da ya sa yara suka cika anguwa kenan, har suke yawo, har ake ɗauke su, ake sace su, ake kaza.
Gaskiya ne.
Saboda mu ba mu da discipline na yaran mu in za su fita gida sai sun nema izinin mu, musamman a wuraren ghetto da sauransu.
Su nemi izini. Na'am.
To yaro tun yana ƙarami a mai a ja mai kunne, a nanata mashi ba a fita gida sai da neman izini. Ba a zuwa ko ina, to balantana ma mace. Amma a yau a rayuwarmu na yau da kullum ba mu faɗa musu ba a fita ba, kuma suna fita ɗin. Sai ga uba sai ƙarfe 9, ƙarfe 10 ya fita neman 'ya'yan shi wasu dawo gida su kwanta. Duk wannan yana faruwa.
Na'am.
Sannan kuma izini na farko daman shiga ko izinin fita, sai kuma izinin abin da ya shafi mai magana.
Na'am.
Hatta magana wannan akwai lokacin da za ka nuna mashi wa ya baka izinin yin magana.
Na'am.
Saboda iyayenka ne suke magana, saboda abokanan iyayenka ne suke magana, ko kuma yanayi ne wanda babba ke magana ba a magana. Wato su sani akwai lokacin da ita kanta ma magana sai an ba su izini za su yi.
Na'am.
Wannan yana daga cikin izinin da ya kamata mu lura shi mu koya ma 'ya'yanmu, wanda a gaban littafin zai bayani akan shi. Sannan izinin abin da ya shafi aiki.
Na'am.
Domin da yawa mukan ci karo da iyaye, iyaye suna cin karo da 'ya'yansu a kan aiki. Ka yi kaza ban sani ba, baka nema izini ba, ban san za ka yi kaza ba. To ai saboda tun yana yaro baka koya mashi akwai aikin da ba a yi sai an nema izini ba. Idan ɗanka ya taso da dama abubuwa da yawa ya san sai ka ba shi izini yake yi, To ko ya kai shekara 50, wallahi akwai abubuwan da ba zai taɓa yi ba sai ya nemi izininka, sai da ya zama masa jiki. Mu sani fa muna tarbiyyanta da muna cura, muna mulmula su, muna saita su yanda muke so ne in mun yi da wuri.
Allah.
In mun yi tun lokacin da wato ice ke ɗanye bai bushe ba.
Na'am.
Ya ce ka yi matuƙar ƙoƙari, daga cikin haƙƙin 'ya'ya kenan akan a wuyan iyayensu, ka yi matuƙar ƙoƙari wurin zaɓa ma ɗanka aboki na gari, amma da dabara.
Na'am. Na'am.
Nan ka yi ƙoƙari wurin zaɓa ma ɗanka aboki kafin ya zaɓa ma kanshi, amma da dabara.
Na'am.
Shi ma akwai gaba da muka ware akan ya ake zaɓa ma ɗa aboki.
To mecece ita dabarar?
Dabaran shine kada ya gano cewa wato kana masa ƙarfa-ƙarfa ne, ya zama tare da shi kuka yi da shawaran shi. To amma dabaran a nan shine hanyar gayyato abokanan ko lura da abokanan guda nawa yake ya mu'amala da su, sai ka fi karkata zuwa ga wanda ya fi cancanta a cikinsu, wanda ka san iyayensa ya suke, ya mahaifinsa yake, ya mahaifiyarsa yake take, ya kuma ƴan uwansa a gida, wani anguwa yake, me yake furtawa.
Na'am. A sa musu ido. Na'am. Na'am.
Dabaran shine kana lura, kana la'akari da yadda mu'amalansu take, wane ne ya fi magana na kirki a cikinsu, sai ka ce to na fi son wannan.
Na'am.
Hanyar kuma da za ka fi karkata zuwa ga wannan, sai ka ce ga wane abokinka daga cikin wanan nan ya fi yin kaza, ya fi yin gaskiya, ya fi kunya, ya fi rashin, ya fi kulawa da sallah, gashi sweet ɗin nan kai da shi kawai ba.
Na'am.
Kaga shine dabara, sai ka sa dabara.
Na'am.
Sai ka to a inda mahaifina cewa wane ya fi yin kaza, ai shi ne ma ya kamata in fi so.
Na'am.
Ka koya ma ɗanka san wanda ya fi dacewa.
Na'am. Haka.
Amma ka ce daga yau kan ƙara ganin ka da wane sai in ba wane ba, to zai gano me yasa to kai ɗin ba ka so. To bai san ba, zai gane cewa akwai illa ko akwai illan da yasa ba ka son shi da wane ba, ko kuma akwai alkhairi da ke tattare da wane ba tunda baka nuna masa shi ba. Zai ɗauka kai ne a karan kanka baka son wane, ba wai dan wanan ne bai cancanta ya abota da shi ba.
Za ka shi kuma, za ka shi kuma sai ya ta ƙoƙarin sai ya haɗu da wani ɗin tunda kai baka son ya haɗu da shi.
Haɗu da wane ɗin. Da aka sai ya iya ha'intan kai ya ce babana ka tsaya a gida. Akwai yaran da in abokin da mahaifinsu bai san shi ne, sai ce ka tsaya kakka bari babana ya ganka, ɓoye. Kaga ya koma ka koya ma ɗanka mai ha'inci, saboda ya riga ya san kai baka san shi ne.
Sai babana ya fita. Na'am.
Amma sai da baka fito ma yaron ka nuna mashi illan abin da kake nuna masa ba, kuma ba ku yi aikin tare ba, shine dabara wanda za mu yi magana a kan shi a gaba ta musamman.
Allah. Na'am.
Ka ci gaba da kulawa da buƙatun ɗanka har zuwa lokacin da zai iya riƙe kansa.
Na'am.
Akwai wasu kusakurai da yawa wasu iyaye suke yi. Za su kula da 'ya'yansu lokacin suka shekara kaza, to daga wani shekara sai ce sun yanke ba su ba su, in sun ga dama su kaza, sun ga su kaza. Daga baya kuma mun lura da galibi a wannan shekarun aka fi samun wato rashin ji da shaye-shaye da lalacewan 'ya'ya mata a shekarun da iyayen suke cewa to su je su yi abin da suka ga dama ne.
Na'am. Na'am.
Wato ɗanka bai fita daga ƙarƙashinka a matsayin shi na da har ku rabu. Wato ana nufin har rayuwa ta halinta.
Na gane.
Ko da kun kai shekara 90 ne, shi shekaran kai shekaran ka 100 da wani abu, shi shekaran shi 90 da wani abu, har yanzu yana nan yana buƙatan ka a matsayin ka na mahaifi, ka faɗa masa ya amfana.
Allahu Akbar.
To da haka sai mu gane 'ya'yanmu ba lokacin da za mu ce, musamman a shekarun 13 zuwa 25.
Na'am.
In akwai lokacin da ya fi kamata ka fi janyo ɗanka a jiki, ka fi sa masa ido har sai ka tabbatar da ya zauna da kansa, ya zama mutum cikakke, to ba kamar shekara 13 zuwa 25.
Allahu Akbar.
To da haka sai mu gane wannan yaro har ya iya riƙe kansa. In sana'a ne, kana ɗan koya masa a hankali, kana ɗan bashi jali ya cinye, ka ƙara mashi, ka yi haƙuri. Akwai iyayen da za su ta complain, na bashi ya cinye na, to ai kana koya masa ne, kadda ka bashi da yawa, ɗan ƙara masa, sa masa ido, kuskuren baya ƙoƙari an a gyara.
Haka ne.
Dalilin da ya sa wancan kuɗin da ka bashi ko hanyar da ka sa shi ya rushe, to a nemo kuskuren a gyara ta. Kada a ce ba za a yi ba.
Na'am.
Kada a ce ba za a yi ba, a nemo ina matsalan take. Wuri kaza ne, to mu gyara wuri kaza. Daga wuri kaza muka gyara mun san ba za a ƙara samun matsala irin na kaza ba. Akwai iyaye da za su yi ta raki, na ba shi kuɗi ya cinye so biyu, so uku, in so 100 ne ma za ka ba shi, kai mahaifin shi ne.
Don haka ba zan ƙara ba.
Abin da ya kamata ku zauna ku gyara matsalar. Kada a yi zafi, iyaye zafi ba naku ba ne. Yaran zamani Kamar yadda wata bugu satin irin zamanin nan ba sa buƙatan zafi, suna buƙatan diplomasiya, suna buƙatan a zauna a tattauna ne.
Haka.
Amma akwai lokacin da ake son zafin, amma dai mafi yawancinsu ba zafin ke gyara su ba.
Na'am.
Sannan daga cikin haƙƙinsu a wuyanmu, wato haƙƙin 'ya'ya a wuyan iyayensu, tabbatar da adalci tsakanin 'ya'ya ta wurin nuna soyayya, tausayi, mu'amala da kyauta ta musamman tsakanin maza da mata.
Na'am.
Yana daga cikin haƙƙin 'ya'ya shine tabbatar da adalci a tsakaninsu. Adalcin nan kuma ɓangarori ne kamar haka.
Na'am.
Soyayya, adalcin so. Kada ka bari 'ya'yanka su gane ka fi son wane. Amma ba za ka iya so ba iya daidaita shi, amma a bayyanar da son har a gane shine aibi, kuma shine rashin adalci.
Shine aibi. Na'am. Na'am.
Akwai yaran da ƙanana sai kai ka tambayi baba, na san kai ka tambayi baba zai mana, amma mu ne ba zai mana ba.
An samu matsala.
Akwai yaran da wallahi sun haƙura, yaro ɗaya ne ke baban magana yayi, yaro ɗaya ne ke sa baban ya hannu ya hannu. To wannan zalunci ne.
Allah.
Zalunci nan da aka hana mu ba fa ta wurin kyauta kaɗai ba ne ko abinci, hatta ta nuna so. Kada ka bari 'ya'yanka su gano wane ka fi so har ya fito fili.
Har ya fito fili. Na'am.
Sannan kuma adalci wurin nuna musu tausayi. 'Ya'yanka gaba ɗaya su san kana tausayin su. Kowa ya ji baban shi na tausayi. Mafi girman abin da ɗa ya fi so daman abu biyu ne a wurin iyayensa, so da tausayi, so da tausayi.
Na'am.
Wani lokaci ma sun fi son tausayin ma. Domin to wani lokaci za ga wani yaro an fi tausayin shi, wani ba a tausayi. Wani yaron ya ce ja ruwa sau 100, ai kai za ka iya. Wannan kuma iyaye sau ɗaya, mama na gaji, to kai je ka zauna, kai kai ta yi. Akwai wanda an ware shi mai wanke-wanke ne, wata kuma tana nan tana zaune ita tana daddanna waya ba za ta yi ba. Wa'innan rashin tausayin, rashin nuna tausayi, wato adalci wurin tausayi zalunci ne, kuma haƙƙin 'ya'ya ne a daidaita so da tausayi a tsakaninsu.
Na'am.
Wani lokaci akan sami yaro mai lalura ana tausaya masa don laluransa, daga nan kuma iyaye sai su yi zalunci. Akwai yaro zaka samu sikila ne, wani yana yawan rashin lafiya, da galibi iyaye suna tausayin yaro mara lafiya. Yaro mara lafiya kan shiga zukatan yaya, amma kada a manta da mai lafiyan fa shi ma fa mutum ne, ba injin ba ne.
Sosai.
Wannan bai da lafiya a ta sa shi aiki, ba a kaza, da yayi abu kaza a hantare shi. Shi ko wannan gashi bai jin magana, yana jin ya tsokali wannan ya taki wannan, amma ba a horar da shi saboda wai shi bai da lafiya. Da yawan iyaye suna irin wannan.
Na'am.
Sai kuma mu'amala wurin kyauta ta musamman. Kyauta wannan ta musamman, musamman tsakanin maza da mata. Amma maza kyautan da ya dace da su, amma mata kyautan da ya dace da su. Akwai iyaye da yawa da zaka samu cewa 'ya'yansu mata suna gidan aure, sai su yi ta mazan kyauta, su yi ta mazan kyauta, amma sai su manta.
Na'am.
Wannan yana yawa fa. Akwai mutumin da na sani shi 'ya'yan shi maza ba ruwan shi da su, mata kawai yake mai hidima.
To.
Ba shi namiji ya je ya wahala ya samu. Wani kuma zai ga ai shi kuma mazan kawai zai ma wahala, ai maza ne nashi, mata fa za wani ne zai auro su. Akwai mutum da muka sha kes da shi, 'ya'yan shi mata baya biyan kuɗin makaranta, yana biyan kuɗin makarantar mata ne kawai, amma mazan baya iya biyan kuɗin makarantar su.
Su su je su nemo su biya da kansu.
Su je su nemo su biya da kansu. To zaga wani fifita mata, wani fifita maza.
Subhanallah.
Wani kuma zaka samu cewa fifita manyan yara ya ƙyale ƙanana, wani kuma ya fi son ƙanana ya ƙyale manya. Duk wannan abun da muke rainawa fa a gidanmu su ne kurakuran da suke kawo mana rashin albarkan zuri'anmu.
Sosai.
Wa'innan abin da ake ambata dole ne mu daidaita 'ya'yanmu a wannan ɓangare. Na 19 ce ba da gudunmawa, ba da matuƙar gudunmawanka wurin ɗanka ya zaɓi mata ta gari ko ‘yarka ta zaɓi miji ta gari ta hanyar lalama da shawara da ba su gudunmawa daga dukiyarka in suna buƙata.
Na'am.
Wannan gaba ne mai muhimmanci. Iyaye ku rinƙa shiga ruwa da tsaki, ko ake cewa ku rinƙa sa hannunku a lokacin da 'ya'yanku maza suke neman aure.
Na'am. Na'am.
Wallahi da yawa za ka ga iyaye suna da kyakkyawan mu'amala da 'ya'yansu, amma da sun yi aure 'ya'yan sun auro wata mace daga wani gida, sai ta raba su da iyayen, ta raba ɗan da wa iyayen shi.
Ya za ta raba su?
Mummunan mu'amala, mummunan mu'amala, sai ta ƙwace masa ɗan, ba ta bai iya ma iyayen shi komai sai abin da ta ga dama. Wani lokaci kuma ma ba ma ita ce ta yi ba, shi ne kawai zai karkata zuwa ga sai da bata koya mai bata ba shi, ta hana shi kofan da zai kyauta ma iyayensa. Wani zaga yana ma iyayensa kyautatawa, Amma da zaran ya aure, bai auro gida na kirki ba, sai ya daina kyautata ma iyayen shi, sai ya koma faɗa ma tsakanin shi da iyayen shi. Da yawa wannan kisa-kisan yana faruwa. To wani lokaci kuma idan wato ita macen ne ba a taimake ta wurin zaɓen miji ba, an bata da san ranta, ba a taimaka mata wurin kula da wanda ya dace ba, so sai ta zaɓo kuma wani bara gurbi, sai ya rusa zuri'a.
Subhanallah.
Sai ya zanto ya raba ta da iyayenta kuma ya sa ta cikin wani halin ƙaƙanikayi. Sannan kuma ya zanto ya raba ta da addini, ya raba ta da duk abin da ya shafi kyakkyawan al'adu da mu'amala. Saboda me? Ba a taimaka mata wurin zaɓa wato miji na gari ba. Iyaye sani da haƙƙinsu ne su sa baki wurin zaɓa ma 'ya'yansu abokin zama. Iyaye ɓangaren mace su tabbatar da yardansu da amincewansu ta auruwa ne don ya cancanta a addininsa, ɗabi'unsa. Su ma ɓangaren namijin su tabbatar da ba wai don ya kawo ba shikenan ko hankalinsa ya cika shikenan. Domin akwai abin da ku za ku hango masa shi ba zai gani ba yanzu, sai nan gaba.
Gaskiya ne.
Da yawa iyaye sai ce tunda shi ya kawo ya zami da shi, to ai shi bai ga abin da za ku gani ba. Amma kuma wani lokaci su iyayen ba sa zama a teburin tattaunawa tsakaninsu da 'ya'yansu.
Da su da 'ya'yansu.
Wance ba za ka aure ta ba, a'a, ba a raba soyayya haka da ƙarfi. Wane ba za ki taɓa auren shi ba, ba a raba soyayya da ƙarfi. Ki fito ku zauna, kuma zaman ba na rana ɗaya ba na rana biyu. In an yi abin ya yi zafi to a bari sati ɗaya abin ya lafa a ƙara cewa wance dai game da wane da kika tsaida nake so ki zo ki gaya min me ya burge ki kike son shi.
Na'am.
Wane kwanaki na kira ka ranka ya ɓaci a bar magana, amma yanzu na san hankalinka a kwance yake. Wance da ka zaɓa za ka aura, me ya ja ra'ayinka za ka aure da tana da matsala kaza fa, mahaifiyarta na da matsala kaza, mahaifin shi. Waɗannan tattaunawa ba rana ɗaya za a yi shi, za a yi ta yi, za a yi ta yi tsawon lokaci har sai an gamsu.
Za su ɗauki tsawon lokaci. Na'am.
Ko dai ɗan ya danne ku da hujja ku yadda ya cancanta ya aure ta, ko ku ku danne shi da hujja da dalilai ya yadda cewa ya ta cancanta ya rabu da ita.
Na'am.
Kuma ba abin sati in ma za a yi watanni ana yi har sai an cimma matsaya.
Allah.
Ko dai ku kun gamsu ya aure ta, ko dai shi ya gamsu ya rabu da ita, ko ita ta gamsu ta aure shi, ko kuma wato ta gamsu ta rabu da shi.
Na'am.
Wannan gaban da yawa wallahi iyaye suna janye hannunsu saboda zamani, amma su yi haƙuri, su iyaye ne, su rinka sa ido akan irin abokanan zaman da 'yansu. Wallahi wasu matan suna cikin bala'i amma ba za su iya faɗa ba saboda iyayensu suka dulmiyar da su, saboda wurin zaɓen miji iyayen sun ce to tunda kin kawo to shikenan ke kika sani. To wannan na daga cikin kuskure. Nan gaba kuma zai zo yana me yana jin haushin iyayen, ko kuma ita tana jin haushin iyayenta akan haka.
To akramakallah, wannan yana da alaƙa, a iya cewa yana da alaƙa da auratayyan da ake yi, yarinya ta zo ce ta kawo ƙara gida amma a yi ta cewa je ki haƙuri, je ki haƙuri, ba abin da ake yi a kai.
Wannan yana da alaƙa da shi. Wannan a nan gaban muna ƙara kira ga iyaye, duk lokacin da ya ta kawo ƙara, wannan al'adarmu da muke da shi da ake je ki ci gaba zama kowa haƙuri yake, wannan ya ci karo da musulunci. Shi yasa musulunci ya halatta saki kuma ya halatta hul'i, domin ana so a yi zama ne bil ma'ruf ko na amana, zama ne wanda yake Allah ya riga ya raba, ko dai imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan.
Na'am. Na amana. Kowa ya masa adalci.
Dole ne a yi zama na addini, ba zama haƙuri a aure. Zama haƙuri shine abu yanda aure yake. Haƙurin shine abu yan a yi haƙuri abu Allah.
Na'am.
Shi mijin ya yi haƙuri ya ji tsoron Allah ya riƙe matan shi, ita ma ta ji tsoron Allah ta yi biyayya ga mijinta, shikenan ba wani na uku.
Na'am.
Da yawa gidaje yanzu ana ta haƙurin, ana ta haƙurin, amma sai an je lahira duka a shiga wuta, saboda haƙurin ba mai kyau ba ne. Allah ya ce sabrun jamil ko fa sabrun jamil wasbir sabran jamila. Ashe akwai haƙuri ghairu jamil kenan. Tunda aka ce a haƙuri mai kyau, ashe akwai haƙuri mara kyau. Haƙurin da za a yi kuma a sa'a ma Allah a ci haƙƙin juna, to haƙurin bai da amfani. Da yawa yanzu wasu matan suna gidan mazajensu amma zuciyarsu baya gidan mazajen. Suna zuwa suna alaƙa mara kyau da wasu mazajen sai da suna zaune ne tilas a gidan mazajensu. Da yawa wasu mazajen tilas suke zaune da matansu da ba za su iya rabuwa da su ba, amma kuma zuciyarsu na waje, suna alaƙa da wasu matan amma kuma sun aje wata mata a gida ba zuciyarsu a cikin akanta. To wannan ya ci karo da tsarin musulunci wurin aure.
Subhanallah. Na'am.
To shine kuma A ba yara gudunmowa in za su yi aure. A al'ada ta musulunci da kuma al'ada ta rayuwa, uba in ɗan shi zai yi aure, musamman aure na farko, to son samu kana da hali ka masa komai, ko da yana da komai kuwa.
Me hikima cikin yin haka?
Hikima a cikin haka shine ka nuna mashi kiman auren, tun daga shi da kanka ma ka masa.
Na'am.
Wani tunani da zai baka cewa ai ya wahala yayi zai fi riƙe ta, ya danganta ga irin hankalinsa. Akwai wanda za a iya masa haka din ya amfane shi, akwai wanda za a iya masa haka ba zai amfane shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma in ka mai da wannan kima ba, na sa dukiya na maka aure don saboda ka san kiman abin da na yi, amma mata kai ka zaɓo ma kayanka. Wannan na daga ciki.
Na'am.
Wato idan yaron na da buƙata, to wani lokaci za ga uba na da hali da zai yi ma ɗansa aure ko kuma ya dafa masa ya auren, sai ya ƙi masa, wai ya je ya wahala da kanshi, shi ma ai da kanshi ya aure, shi ma ya je ya ji.
Na'am.
Yana daga cikin wato kyautatawa a tarbiyya iyaye su rinka damawa wurin auren 'ya'yansu.
Suna shiga lamuransu.
Suna shiga lamuransu.
Na'am.
Wani me ya rage maka, yi komai kuwa? In ka tabbatar ya gaza, ka cinciba shi. Alkhairi zai yi ba sharri ba.
Na'am.
Domin idan baka masa ba, zai je ba da kuɗi kaɗan kuma ya je saba ma Allah, kuma kai ma kana da commission a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya tsare mu.
Amin ya rabbi.
Daga cikin wato haƙƙinsu na 20 kenan, ɓangaren haƙƙi kenan, shine ka shiryar da ɗanka ko ‘yarki zuwa ga abin da ya kamata na alkhairi, musamman na haƙƙin zamantakewa bayan aure.
Na'am.
Duk abin da wato namiji yake buƙata a gaba ya san shi, iyaye su rinka saurin faɗa ma 'ya'yansu. Wane zo ka gaya mashi rayuwa, kaga abin da ake hara, kaga abin da ake dosa, kaga abin da ya kusa faruwa, kaga halin da muke ciki, ga fa inda muke zuwa, ga abin da ka iya faruwa, wani tanaji ka yi, me ya kamata ka yi. Wato abin da namiji ya kamata ya sani idan ya zama magidanci, to iyaye su rinka faɗa ma 'ya'yansu kafin ma su zama magidantan.
Na'am.
Su ma ɓangaren mata, abin da ya kamata su sani in sun yi aure na zamantakewa da mu'amala da maza da yin haƙuri da maza da wane ne ma namiji tukuna. Domin mafi yawancin abin da ya fi ba mata wahala shine ba san ma waye namiji ba. Shi yasa sun ɗauka kawai namiji kawai shi ma kamar mace ne. Da yawa auratayya yanzu abin da ke sa shi yake zama baya ƙarko kuma baya ba a jin daɗin shi. Sai da mata ba sa mace waye namiji waye su. To su kuma iyaye a da sun san waye namiji, shi yasa suka ba shi haƙƙin, sai suka zauna lafiya a gidan aure.
Na'am.
Za ka samu a yanzu iyaye a da shekara 10, 20, 30, butan namiji daban ne ko cokalin shi daban ne. Amma lokaci za ga uba ma a gida yake cewa wani in ka gama da cokalin nan wanko ka kawo mun. Ba kima. Mai gida ne fa yake ce ma ɗan shi in ya gama da cokali ya kawo mashi ya ci abinci. Sai ga an to lokacin da aka zubar da kiman namiji a gida, to gidan ya rushe kenan. To gidan da jimin kuma da yawa abin da ke faruwa kenan. Amma za ka samu da ko ba uwa ta yi ba yanda za a yi mata iya shigowa uwar ɗakanta inda suke kwanciya da mijinta, balle ta zauna mata a gado. Amma a yau na ce kawalli zo ki hau gado ki kwanta gadon mijinki. To irin waɗannan abubuwan matan yanzu ba san ma waye namiji. To ku iyaye ku rinka zaunar da 'ya'yanku kuna faɗa mashi waye namiji, me ake faɗa masa, me ba a faɗa masa. Sannan kuma kai ma ka zaunar da ɗanka ka nuna mashi wace ce mace. Domin daga cikin matsalolin auratayya maza da yawa ba san wane ne mace ba. To idan iyayensu suna zaune da suna ce kai mata ba a masa haka, ga fa halin mata, in ka ga mace ta yi kaza kaza take nufi, mace fa ga yaranta, ga yanda ake nusan mata, ba a mace kaza. To da yawa iyaye ba sa zaunar da 'ya'yansu nuna masa wace ce mata. Mazan ba sa zaunar da 'ya'yansu su nuna musu wace ce mace, su ma matan ba sa zaunar da 'ya'yansu mata su koya musu wane ne namiji domin su san su don su iya kulawa da su a lokacin da suka yi aure. To wannan ma kuskure ne da yawa wanda iyaye ba sa saukewa yake jawo matsaloli.
Na'am. Na'am.
Wato iyaye kuma su ringa tambayoyi game da abin da ya shafi mu'amalar 'ya'yansu bayan sun yi aure, musamman a shekarun farko. Ba binciken ƙofa me kuke ci, me ya ba kwa ci. Ana iya tambayan kuna cin abinci? Eh, kuna da abinci, so nawa kuke ci? So uku shikenan. Amma me kuke ci? Ba naki ba ne wannan. Kuna cin kwai ko ba kwa ci? Ba naki ba ne. Madara na ruwa kuke sha? Ba naki ba ne wannan. Sannan za ku tambayi binciken abin da ya shafi mu'amala ta aure a fito fili ba ɓoye-ɓoye.
Na'am.
Kuna mu'amala ta auratayya, In bata gane ba, ki fito mata fili ki ce kuna kaza, kina wankan janaba su nawa ke, in ma ba za ki mata, ki mata yaren da za ta fito.
Mm.
Saboda wannan kunya yana ga cikin abin da ke hana aure ƙarko.
Mm.
Wannan a wani babi ne daban kenan. To sannan kuma a ci gaba da lokacin da yaro ya kai shekaru na girma, shi fa tsakaninka da shi shawara ne da jan hankali.
Na'am. Mm.
Iyaye su gane wannan. Da zaran yaro ya kai teenage age, shekaru na balaga, shekara 13, ita ma mace ta kai 13, wallahi tsakaninka da shi kawai in kana so ku ji daɗi a matsayinka na mahaifinsa, ka ji daɗin shi, a matsayin shi na ɗanka ya ji daɗinka, to tsakaninka da shi kawai shawara da jan hankali, musamman a wannan zamanin da muke ciki.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
Kuskure na uku, duk wannan a kuskure na biyu ne wannan faɗin bayanin, wanda yake littafi ne dai wanda zai fito kuma insha Allahu ta'ala ana gab da ƙaddamar da shi kamar yadda muka faɗa.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Sannan kuma duk wanda ke da buƙatan shi sai ya shirya, za a sanar da wato ran da za a ƙaddamar da littafin insha Allah.
Insha Allah.
Kuskure na uku shine faɗin dan me ba za ka zama kamar wane ba.
Na'am.
Akwai iyaye wanda za su ringa ma 'ya'yansu gori, wai kai ba ganin wane ne, ba ganin wanka ne, ba ganin ɗanka ne, ba ganin ɗan abokina, ba ganin ɗan maƙwabcina, dan me ba za ka zama kamar irin shi ba? A'a, a babin tarbiyya faɗin wannan kuskure ne.
Mm.
Domin da yawa cikin iyaye sukan goranta ma yaransu wurin ce musu me yasa ba za ka zama kamar wane ba, ko ka dubi wane ba haka yake ba, ko dai wasu maganganu mai kama da hakan.
Na'am.
Tsammaninsu iyaye suna yin haka da kyakkyawan zuciya shine su zaburar da yaron, to wane yayi, to bari in sauri.
Mm. Na'am.
Inda ake ma yara abin da yake na zahiri ne kake iya zaburar da yaro. Misali, zo ku yi tsere, suna tseren su biyu, ƙara gudu, ƙara gudu, wuce shi.
Mm. Mm. Mm.
Amma abin da ya shafi ba na zahiri ba, ba ganin shi ake ba, to yaro bai iya auna shi.
Mm. Na'am.
Yaro bai iya auna abu wanda yake ba ganin shi yayi ba.
Mm.
To iyaye su gane, idan maganan tsere ne na zahiri ko gasan rubuta abu ko jan abu ko tuwar abu, wannan da za ku iya cewa kai sauri ka fi ne, amma abin da yaro bai ganin shi ba bai auna shi.
Na'am. Allahu akbar.
To daga lokacin da ka ce mashi me yasa ba za ka zama wani akan abin da bai gan shi ba, kuma ba zai iya auna shi ba, to kawai abin da zai ɗauka wanan shi kake so, shi ba ka san shi.
Mm.
To galibi mu iyaye muna ɗaukan shekarun yara irin namu ne, muna tunanin cewa hankalinmu irin nasu ne.
Na'am. Mm.
Kaga mahaifi shekara 40 da 50 da yana ma ɗan shi ɗan shekara 5 magana, sai ya manta ba shi ba shekaran shi 5 yanzu ne komai nashi ke riƙa ke girma, kai kuma shekaran ka 40 da.
Sosai kuwa.
Da haka idan ka ce mashi me yasa ba za ka zama wani ba, ai yana da kunya, shi yana jin magana, shi yana da ƙoƙari, wannan abin da ba a ganin sa a zahiri, to a wurin shi ba ka san shi, wancan kake so.
Ko 50. Mm. Mm.
Kuma abin da zai koma wancan ɗin da kake so zai tsane shi, zai tsane shi.
Sosai kuwa. Tunda shi kake so ba shi ba.
To ba shi ba ka san shi, to tunda ba ka san shi kuma bai san shi.
Eh.
Ai yara suna da wani irin kishi na musamman.
Na'am. Mm.
Ko yaro ne yanzu da ake shayarwa ɗan shekara bai kai ma shekara 1 ba, da za mahaifiyan shi za ta ɗauki yaron wani irin shi ɗan shekara 1 ta riƙe shi, ko ba shayar da shi za ta yi ba, za ga ya fasa kuka.
Mm.
To balle yaro ɗan shekara 2, 3, 4, 5 ka ce ba zai kishi ba.
Ikon Allah. Sosai kuwa.
Kaga jariri ma fa kenan ga mahaifiyar shi ta ɗauki wani ba shi ba, zai fasa kuka.
Mm. Zai kuka.
Kaga kishi kenan. To balle kuma yanzu ka auna shi da wata.
Sosai kuwa.
To wannan yana daga ciki.
Mm.
Domin faɗin haka yana haifar da wasu matsaloli kamar haka. Na farko, kunna wutar ƙiyayya ta hassada tare da mugun kishi a tsakanin yara sashi da sashi. Yana kawo wannan.
Mm.
Sannan yana sa yaro ya samu ƙosawa na gaba, wato na gaba ɗaya.
Na'am.
Yana ƙoƙarin shi na ƙoƙarin, sai ka ce me yasa ba zai ka zama kamar wani ba, sai ce to ba zai ma yi ba. Dama yana ɗan ƙoƙarin shi, amma kana cewa me yasa ba zai maka wani, sai ka to ai ba zai taɓa zama kamar wani ba.
Eh.
A tunaninmu idan muna cewa dan me ba za ka zama kamar wani ba, to zai zabara, wallahi ba zai zabara ba.
Eh. Na'am.
Zai bar abin ne, sannan kuma zai ɗauka wancan shi kake so.
Zai ɗauka wancan ya riga ya bi ya yi mishi nisa ko kuma a'a shi kake so ba.
Shi kake so ba shi ba.
Na'am.
Da haka kuma shi ya yi wani ƙoƙari baka kimanta ƙoƙarin shi ba.
Baka yaba masa ba.
Eh, abin da ya kamata ka ce ka dage, ka dage kamar ka dage, ka yi ƙoƙari irin naka, kai ma a karan kanka za ka iya yin ƙoƙarin da wane ya yi.
Mm.
Amma ba ka ce ya zama kamar wane ba ko dan me ba zai zama wane ba.
Na'am.
A lokacin da zaka, idan yaron ya nuna wane ya yi ƙoƙari shi bai ba, to a lokacin sai ka zaburar da shi ka ce ka dage, Kai za ka iya ma fin shi gobe. Kullum ka nuna mishi kai za ka iya fin shi. Ka ƙara himma, za ka kaga wane ba shi ya kaza ba, to in ka dage sai ka ma fi shi.
Na'am.
To wannan yaron, wannan harshen yaro yake iya ganewa.
Mm.
Sannan yakan haifar da haushi da damuwa tsakanin iyaye da 'ya'yansu.
Na'am.
Idan kana yawan ce ma 'ya'yanka dan me ba za su zama kamar wane ba, dan me ba za su zama kamar wane ba, to ran da ba su zama wanan ba za ka rinƙa jin haushinsu.
Mm. Sosai kuwa.
Akwai lokacin da yaron ka zai dawo ya ce tafi ka bani wuri, kuma har zuciyanka ne dan me bai zama wane ya fi shi, me yasa wane ya fi shi,
Eh. Na'am.
wane ya zo na ɗaya shi bai zo na ɗaya ba, dan me? Shikenan sai ka ji haushin shi. To wannan ƙiyayyen sai dame ka.
Mm. Na'am.
Wannan kuma sai haifar maka da damuwa tunda ka ga ɗanka kullum wani ya fi shi, kuma kai ka ɗora zuciyanka akan wannan.
Mm. Na'am.
Da wasu daga cikin matsaloli da hakan yake haifarwa sakamakon kwatanta yaronka da wani.
Mm.
A nan ya kamata iyaye su sani kowane yaro yana iya abun da ta yi daidai da ɗabi'arsa. Allah ya halicce mu daban-daban ne. Inna sa'yakum la shatta.
Mm. Rashin. Mm.
Shi ma Allah ta'ala ya riga ya ɗora mana wato takalif, sai ya ce mana me? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To kaga kenan kowa yana iya abun da Allah ya bashi daman yi ne.
Na'am. Mm.
Kowa yana iya aikin abun da Allah ya bashi daman yi ne.
Na'am.
Kuma kowa da irin ƙaddaransa da kuma bambancin mutuntaka. Kowa yana da personalities ɗin shi. Akwai abin da yake iya, akwai abin da ba zai iya.
Mm.
Wani na da ƙarfi, wani bai da ƙarfi, wani na da lalaci, wani kuma da kuzari, wani da ganewa, wani da saurin ganewa.
Mm. Tunda
Halitta ne.
Tunda halittan ba ɗaya ba ce.
Halittan ba ɗaya ba ne. Dan me zaka ce bai zama kamar wane bayan kuma halittansu ba ɗaya ba ne?
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan yana gaskiya. A matsayin ku na masu tarbiyya, ku koya masa tare da kwaɗaitar da shi bisa ga abun da ya dace ba tare da gwada shi da wani ba. Ce ai iyaye sun saba su kwatanta yaronsu da wani, me yasa ba zai zama kamar wani ba?
Mm.
A'a, kawai ka zabarar da shi kaka ambaci wani. Kawai ka zabarar da shi kaka ambaci wani.
Na'am.
A lokacin da wane ya gitto masa da kanshi ya nuna ni ban zama kamar, sai ka ce ai za ma ka fi shi.
Mm. Mm.
Za ma ka fi shi. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi.
Na'am.
To kuma wato kuskure na huɗu, sakaci da waɗannan shekaru. Akwai wasu shekaru da galibin iyaye suke sakaci a kansu, kuma su ne shekarun mafi mahimmancin rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Duk abin da kaga muna yi malam, duk abin da kaga muna yi a yau a shekarunmu mun wuce 30.
Mm.
To duk abin da muke yi, to mun iya shi ne tun muna shekarun farkon rayuwarmu.
Allahu akbar.
Idan ba mu iya shi ba, to ba za mu taɓa iya shi ba.
Mm.
Shekarun nan kuma ɓangarori guda biyu, 1 zuwa 3, 4 zuwa 6. Shekarun fa tarbiyya, to sai ka ce 1 bisa 3 za a fara.
Mm.
Ɗaya bisa uku za a ga, ɗaya bisa, shekara 1 zuwa 3 za a fara tarbiyya. Shekara 4 zuwa 6 za a gama tarbiyya.
Na'am.
To inda suke cewa daga shekara 6, to an shiga 7 ko? Daga 7 zuwa 13, to shine daga 7 zuwa 12, to waɗannan shekarun shine za a gyara kurakuran da aka yi a shekara 4 zuwa 6.
Na'am.
To ka kenan waɗannan shekarun kuma galibi su muka fi cikawa da wasa da rashin ji da kai su wurare da su ta
Shaƙatawa.
shaƙatawa ko?
Na'am. Eh.
Ya zama wurin lokacin wasa, lokacin shaƙatawa.
Mm. Mm.
Kai babba dattijo kai ke buƙatar shaƙatawa, su kuma yara gina ƙwaƙwalwarsu ake.
Na'am.
Babba da ya gaji ya kai shekara 50 60 ya yi ritaya, shi wannan ya je ya huta, ya yi ta istighfari.
Mm. Mm.
Amma ƙaramin yaro gina goban shi ake a wannan shekarun.
Mm.
Kai mu daina cika ma yara wasa a wannan shekarun, ba wasa suke buƙata ba.
Na'am.
Yasa ƙasashen da suka ci gaba shekara 4 zuwa 6 gina yaran suke. Ka duba ƙasashen China da ire-iren su. Shekara 4 zuwa 6 yara ba ƙaramin abu suke yi ba na gudunmuwa ga ƙasa. Ba ma a karan kansu, ƙasan ma tana suna mata aiki.
Mm.
Amma mu mun cika shekara 4 zuwa 6 wai shekaran zuwa park ne kawai. Wasa a makaranta, wasa a ko'ina wasa.
Akramakallah, kamar za mu dakata a nan wurin.
Na'am.
Lokaci ya yi. Za mu ci gaba amma dai za mu ba da za mu faɗi lambar waya ƙila ko wanda yake da tambaya da yake so yi ko neman ƙarin bayani ko tsokaci. Wannan ba zai hana ka ci gaba ba, amma dai za mu karanta mutane lamba kuma a ba su dama insha Allah ta'ala. Masu kallamar sauran mu, shirin Dausayin Musulunci ne yake zuwa muku kai tsaye da wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu a Sheikh Sani Suleiman As-Sahaba, mawallafin littafin da aka samu suna Kurakure 100 Da ake ƙoƙarin gyara su a ɓangaren tarbiyya. A waɗannan kurakurai guda 100 yana da kyau lalle kowane musulmi ya ji su. Kowane kuskure guda ɗaya yana kuma da wasu ƙananan sharhi ƙasansa waɗanda ya kamata duk magidanci ya tsaya ya saurara, hatta ma wanda ba shi da aure misali. Wannan littafi zai amfane shi ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa asalin littafin, asalin karatun ba littafi ba ne, amma da aka nema, 'yan uwa suka nemi cewa malam ya mai da shi littafi, sai ya mai da shi littafi. Ya kuma rubuta littafin wanda muke fatan nan ba da jimawa ba insha Allah ta'ala za a kaddamar da shi, domin littafin nan ya shiga cikin hannun mutane da yawa, ya zama na kowa da kowa ya mallake shi. Ka mallaki naka kwafin, iyalanka sun mallaki kwafin su, 'ya'ya su ma suna da kwafin da za su riƙa ɗauka lokaci bayan lokaci suna tunatar da juna kuma suna kallon abin da iyaye suke ƙoƙarin ɗora su a kai. Insha Allah ta'ala lokaci zai zo da za a gabatar da hakan, amma yanzu za mu karanta lambobin da ake iya samun mu a kansu. Su ne 08132626360 kamar yadda muka saba, da kuma 08133231953 insha Allah ta'ala, da kuma 08023637262. Lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu kenan a sauran jihohin da ba Kaduna ba, za su iya amfani da wannan lamba su ma su kira idan akwai tambayar da za su yi ma malam su yi, ko kuma kila akwai ƙarin bayani da ake nema, sai a tambaya, a kira don a yi ma malam bayani, shi kuma ya ƙarin bayani. Wannan ba zai hana mu da ci gaba da karatun da malam yake yi ba, saboda muka ware lokacin tambayar kadai muka hana malam yi karatu, to ba za mu samu damar ba malam damar da zai kai wata gaba da muke so ya kai ba. So za mu riƙa ɗaukar lambobi kuma insha Allah muna ba da damar da malam zai ci gaba da karatu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da muke magana?
Muna magana da Abdullahi Kauran Juli.
Abdullahi Kaura daga ina?
Kauran Juli, Zaria.
Daga Zaria. To muna jin ka Malam Abdullahi Kaura.
Eh, Kauran Juli, Zaria.
Mecece tambayar ka?
Yawa ni ina ma babban barka da zuwa.
Na'am.
Na ji abin da ake tattaunawa akan rayuwar da muke da wani arewa.
Na'am.
Tsakani ga Allah ya kamata a
Ko za ka ɗan ɗaga murya Malam Abdullahi?
Yawa to ina jin ka, kana ji yanzu ko?
Yau yanzu muna jin ka.
Yawa to a kamata na arewa ya kamata hankalin su ya dawo kan talakawansu. Na farko ke biyu, talakawan mu muna cikin damuwa, talauci, rashin tsaro.
Na'am.
Muna kwana idan mu ba bacci saboda abin da ake mai ɗan uwanmu da suke nesa ba ma jin daɗi. Babban bako sa mu akan hanya yadda za mu yi zaɓe a gaba saboda waɗannan mutane mu samu za su wani adalci ga halin da muke ciki.
To Malam Abdullahi, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kamar Malam Abdullahi bai fahimci ma maudu'in da ake magana a kai ba. Malam Abdullahi, muna magana ne akan abin da ya shafi gyaran tarbiyya, duk da cewa maganganun da kai maganganu ne masu fa'ida ƙwarai da gaske. To amma ba ma son ana sauka daga kan layi idan ana magana akan wata mas'ala. Ya kamata a tsaya tukunna a ƙarƙare wannan mas'alar sannan sai a shiga wata gaba ta gaba. Na malam, kana iya ci gaba kafin mu ɗauki tambaya ta gaba malam.
To abin da ya kamata mu ƙara kulawa da shi a babin tarbiyya daga gida yake farawa.
Na'am. Na'am.
Su wa'innan shugabannin da ya kawo magana a kansu, su ma gida ta samar da su.
Na'am.
Wanda suke zuwa zaɓen gida ya samar da su.
Na'am.
Yaran da ake amfani da su wurin harkan cuwacuwan zaɓen gida ya samar da su.
Haka.
Mutanen da suka san ana halakar da al'ummansu, ana talautar da su, ana danne su, kuma an ɗauki tsirarunsu an ba su kuɗi su juyar da al'amura su goya bayan zalunci, su ma gida ya samar da su.
Haka.
Amma idan aka ba da tarbiyyar tun da ƙasa, ni na ba da, kai ka ba da, kowa ya bayar. Wa'annan yaran namu su ne gwamnan gobe, su ne ministocin gobe, su ne shugabannin gobe.
Allahu Akbar.
In muka tsaye a kansu ba za su irin halin da waɗannan suke yi ba.
Na'am.
To wannan wani gyara ne wanda duka idan muna so mu yi, musamman halin da ake ciki a wannan ƙasa, muna buƙatan gina manyan gobe da kyau.
Insha
Amma kaga 'ya'yanmu ma galibi muna gina su akan san duniya da tara duniya ne. Muna nuna musu kawai cin nasara kawai shine kawai kowa ya ji daɗi ba tare da kulawa da kada ka danna wani, kada ka zalunci wani ba. Wannan yana daga cikin illolin da ake magana a kansu. Da haka mu gane iyaye, wallahi akwai abin tsoro mafi girma shine wa'annan dama damuwan zai tsaya a kanmu ne, to su kuma sai sun fi mu damuwa in ba mu tsaya a kansu ba.
Gaskiya ne.
Mu mu haƙura tun da tamu ta ƙare, to amma wa'annan yaran haka su ma za su taso a haka kuma za su ƙare, su ma su taso da wasu a haka.
Allahu akbar.
To in ba haka muke so su taso ba, wani shiri muke musu? Kai ana cikin matsaloli a rayuwa, ka taso ka ga matsaloli da ko ina, suka ce ɗanka da izinin Allah zai zama sanadiyan kawo sauyi a yankin arewa. Ni ma ɗana da izinin Allah zan tarbi da shi kawo sauyi, kai ma naka, duk mu samar da yara ɗaɗɗai ko da ɗaɗɗai ne wanda za mu gina zuciyansu da ƙwaƙwalwansu da gangan jikinsu akan gyara. Wallahi za su gyara shekara aro aro. Ko muna kabari za mu san sun yi gyaran.
Insha Allah. Insha Allah. Gaskiya ne.
Dalilin da haka Allah ya samar da duniya ta zauna lafiya a baya sai da iyaye sun yi aikinsu. To amma yanzu iyaye ba su yi aikinsu ba.
Allahu akbar.
To wannan shine matsalar mu. Kuma mu gane fa tarbiyyan nan, tarbiyya kamar magani ne. Akwai maganin da ke buƙata ka ƙara lafiya.
Na'am.
Akwai maganin da ke buƙata don baka da lafiya. Akwai maganin da ke buƙata don rigakafi kada cuta ya kama ka.
Ƙwarai.
To mu iyaye mun ɗauka ma yanzu tarbiyya kawai shikenan. Ba mu da ma wani yanayi, shi yasa Malam Abdulrahman muka samar da santan mu na zuwa ka kawo matsalan da kake fuskanta na tarbiyya a karan kanka.
Na'am. Masha Allah.
Saboda menene? Mun ɗauka kawai tun da na haifi yaro, wallahi ko ni da na rubutun da kullum aikin mu kenan, to akwai abin da sabo zai bayyana, ni ma sai na bincika irin ɗabi'a kan.
Allahu akbar.
To amma akwai iyayen da su ma ba san kansu ba, balle ma su bincika matsalolin yaransu.
Allahu akbar. Eh. To bari mu ɗauki wannan akramakallah. Assalamu alaikum.
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kuna magana da Aliyu Sa'idu daga nan Malali.
To muna jin ka Malam Aliyu, mecece tambayar ka?
Sa'idu, Sa'idu.
Malam Sa'idu, mecece tambayar ka?
To, abin da zan ƙara faɗakar a kan wannan al'amari, duka son duniya ne daga iyaye maza da iyaye mata. Duk an ɗauki duniya, samun duniya shi ne wani ci gaba. Shi yasa aka manta da hanyar Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Duk aka tattare abu ya zo ya kace mai. Ba da malaman ma masu hukunta ba kuma a harkar mabiyan ba.
Na'am.
Duka al'amarin da kawai mai ta du'a Ubangiji Allah ya kawo mana gyara.
Na'am. Amin, amin. To muna godiya ƙwarai Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Fatan ku alheri ta wannan program da kuke.
To muna godiya.
Allah ya sa ku kiyaye.
Amin, amin. To muna godiya ƙwarai. Na'am akramakallahu.
To wannan yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su kula da shi, su dawo cikin hayyacinsu.
Na'am.
Duk wa'innan halin da muke ciki, wallahi za mu samar da yaran da idan muka yi aiki akan yaran nan da muka haifa, to wallahi su ya sauya abin nan cikin yadda ba mu taɓa tsammani ba.
Insha Allah.
Haka iyaye su gane cewa tarbiyya wani abu ne wanda yake dole sai ka an haɗa hannu da hannu.
Na'am.
Ba abu ne wanda kai kaɗai ba. To kaga idan aka ce tarbiyya kamar yadda nake cewa kamar magani ne, to dole ne ya kasance kana buƙatar shi.
Eh. Na ga wani na bugo da yawa, bari mu ji. Assalamu alaikum. Na ga ya ta bugowa. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An yi lafiya.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Idris nan Lere Local Government.
Idris daga Lere Local Government. Na'am, mecece maganar ka?
Wallahi ina ma malam godiya.
Na'am.
Allah ya da alheri bayanan da yake, kuma Allah ya kara haskaka ƙwaƙwalwa, Allah kuma ya bashi lada.
Amin. Amin.
Wallahi ita wannan tarbiyyar abin da ake ta fuskanta, kaga yara za ga mata suna talle, za su zo tun safe ba a ba a san ba iyaye ba san ibadarsu ba, sun yi yaya suka yi da waye suke mu'amala.
Na'am.
To kuma wannan kaman sun sani fa Allah ya ba su abin nan wajen kiwo ne, kuma Allah zai tambaye su. Ka gani?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wannan abin duniya mu duk nan za mu bar shi. Wannan abin da muke nema in mun neme shi ta hanyar halal ne kuma da ba iya yaran mu tarbiyya, kaga mun Allah zai ba mu lada. An kuma mun saki layi
To kuma Allah zai azabtar da mu. Allah ya sa kowa ya sauke nauyin da yake kai.
Amin.
Amin.
Yaran nan da suke akwai haƙƙi mu ma a kan mu iyaye. Allah ba zai bar mu ba in mun cutar da su.
Gaskiya ne.
Mutane gaba ɗaya sun koma sai san abin duniya, ba a tuna lalle za a koma ga Allah. To lalle muna ta ma malam godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Saboda malam bayanan shi da gaskiya abin a musu godiya ne.
To muna godiya ƙwarai.
Kuma Allah mutane su gane, kuma Allah sa su gane su, Allah sa a gane, Allah ya kawo mana canji mai amfani.
Amin, amin. To amin.
Sai da safe.
To muna godiya ƙwarai, muna godiya. Akramakallahu za mu tsaya daga tambayar da shi malam da yi da kuma tsokaci daga ƙaramar hukumar Lere.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, ba wata namba da za mu ƙara ɗauka, za a mana haƙuri. Za mu ba malam lokaci minti 2 wanda zai rufe mana wannan zama da shi kafin mu tashi gaba ɗaya. Akramakallahu, na'am.
Kamar yadda na faro bayani cewa lallai iyaye su gane wato ana tsananin buƙatar tarbiyya na ɓangarori, shi yasa na ce kamar magani ne, ko malaman tarbiyya suka ce tarbiyya kamar magani ne.
Na'am.
Kana buƙatar magani wani lokaci don ka ƙara lafiya, wani lokaci in baka da lafiya, wani lokaci kuma rigakafi.
Na'am.
Babu ko shakka dole ne iyaye su sani fa, su san menene tarbiyya. Domin rashin sanin menene tarbiyyar nan shine mafi girman hatsarin da muke ciki.
Haka.
Wallahi lokacin da nake bincike sai na gano to ai mu dole mu samu kanmu a cikin wannan halin.
Saboda rashin tarbiyya.
Sai da rashin kwata-kwata ba mu san ma menene tarbiyya ba. Sai da in ka ɗauko ko da ƙasashen da suka ci gaba, ashe aikin da suka yi da nake bincike duk ƙasashen da suka ci gaban nan wallahi tarbiyyar nan suka dawo mata suka ci gaba.
Ita ce ginshiƙin rayuwa.
Ita ce ginshiki. Da haka wannan wato mataki da muka fara, muna son kowane gida musulmi ko wanda ke ba musulmi ba tabbas ya ba da gudunmowa wurin ganin cewa ya yaɗa wannan littafin. Kuma ya bincike game da abin da littafin ya kunsa, don duk karatun nan da za mu yi to ko ɗaya bisa ɗarin abin da ke cikin littafin ba za mu iya ba. Sai suna buƙatan sharhi, suna buƙatan ƙarin bayani.
Wato Na'am.
To ko ka mallaki littafin za ka iya karantawa, amma kuma kana buƙatan kai ma ka je ka yi karatu.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Domin na'am.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa guda. Kuma kamar yadda malam ya rufe mana da bayani mai matuƙar amfani da fa'ida, shi wannan littafi iya karanta shi a wannan awa guda guda na kowace ranar Asabar ba zai wadatar ba. Sai dai kawai haske ne wanda ke haska mana fa'idojin da ke cikin wannan littafi. Amma abin da zai fi wannan amfani bayan mutane sun ɗauki wannan haske kuma hasken ya musu amfani, shine a samu mutane da za su shigo wajen ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfe ta yadda za a buga littafin nan a raba ma mutane, kusan kowane mutum ya samu kwafi, ko ka samu ko kuma aƙalla a kai iyalinka su samu, kai ma ka samu, ko kuma a samu kwafi guda kowane gida. Babu wani gida face akwai kwafin littafin nan na gyaran tarbiyya a cikinsa. Ta yaya za a samu wannan? Shine sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an buga littafin nan kuma an raba ma mutane, wasu sa kuɗinsu, wasu kuma sa lokutansu, ta yadda za a taimaka ma shi malam ya gabatar da wannan aiki da yake ma al'umma, ba wanda yake ma shi nashi kansa ba, ba kansa yake ma ba, inama al'umma yake ma, waɗanda su ne kuma musamman yara masu tasowa waɗanda su ne manyan gobe insha Allah ta'ala. Muna fatan kowa zai kawo tasa gudunmuwar wajen ganin wannan littafi da aka sa a gaba an kai ga buga shi kuma an yada shi zuwa ga mutane insha Allah ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da ya dasa muka yi wannan zama na awa guda, sannan muna godiya ga shi malam Sheikh Muhammad Sani Suleiman As-Sahaba wanda yake karanta mana wannan littafi insha Allah ta'ala. Kuma a mako mai zuwa za mu sake kasancewa da malam don ci gaba da karatun wannan littafi na gyaran tarbiyya insha Allah ta'ala. A madadin shi malam da abokanan aiki na gaba ɗaya da kuma ɗan rakiyar malam, abokan aiki da suka tallafa mu wajen haɗa mu da ku ɓangaren talabijin Usman Ibrahim, da kuma wanda haɗa mu da ku ɓangaren rediyo a hasken waƙa, da injiniyan mu injiniya Umar, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadin su, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.